Shugabanninka na sama, tsakanina da Allah ciyaman, idan har abun da kake yi a kanmu, kana faɗi tashi, kana kishin mu kamar yadda ƙananun hukumomi waɗanda wasu ke jagoranta suke kishin su, tsakanina har ga Allah, idan har kana kishin mu haka, wallahi gwamnati ta ci amanarka. Don saboda mu duk abun da an kai yi mana, kaga mu kai za mu diba, kuma kai ba laihin ka ba ne, laihin shugabanninka ne, su suka yaudare ka, su suka ci amanar ka. Face idan ka je kai ma ka shiga musu da korafin ka, ba sauraren ka suke ba, sauraren korafin wani suke saurare.
To alhamdulillah, a wannan maganganun naka na ƙarshe, Kacalla, ni ba zan munawunce ka ba, na yi rikodin ɗinsu. Domin in ban yi rikodin ɗinsu ba, ba zan iya yin bayanin da kake yi ba. Kuma zan je in zanna da wa'annan da na gaya maka su, wa'anda suke su ne mu, mu ne su. Duk mai maganganun nan su ji. Abinda nake roƙo a gare ka, Kacalla, don girman zatin Allah, dan Allahn da za mu koma mawa mu duka, ko ba daɗe ko ba jima. A ɗau matakin da za a ga abubuwa sun sassauta.
To, ciyaman, ɗaukan
Wannan sassauta wai abin da nake nihi ya zama ka ba da kwana 3. Ka ba da kwana 3 ka saurare mu. Ya zama cewa mun yi magana da kai ta gaskiya, kuma dalilin wa'ancan al'ummai ka haƙura ba don hin ƙarfi ba ko don gazawa ba. A'a, domin ka ba da damar wannan magana da muke yi da kai ta zama cewa bisa adalci da gaskiya muke yin ta.
Na'am.
Ka yi haƙuri, ka ɗau matakin da za a zama kwana 3 an ji shiru, amma ni gobe in Allah ya kai mu, ni zan kirawo wa'ancan mutane cikin al'ummar mu, muna da jagoranci da mun yarda da mutum mu tara, mu zauna, duk abin da muka hango muka ba da shawara ya wakilci duka al'ummar ƙaramar hukumar. Saboda haka su zan kirawo mu tattauna ƙarƙashin jagorancin shi hakimi. Mu tattauna, mu tattauna domin mu fuskanci wannan abun, saboda mu dai mun ƙara faɗi, mun jaddada cewa in dai son samu mu ne, to a koma teburin da aka hito, saboda mun yi wata 8, kowa ya ga halin da muke ciki na zaman lafiya, kwanciyar hankali da lumana da hulɗar da dike ne a kowace iri. Wata 8. Cikin wata 8 ɗin nan ba mu iya lissafa dabbobin da ka tare na sata ka maido su aka ba masu su, ba su da iyaka.
Ka san Allah.
Ba ka da iyaka, ba mu iya baka lissafin barayi da ka kashe. A'a, yaranka, mutanenka wa'anda suka nuna wata rashin gaskiya, su ma ka ɗau mataki na kisa kansu. Ba mu iya lissafa su, kila kai kaɗai za ka iya ba da lissafinka. So ka ga duk wannan ya nuna abubuwa da ya kamata dama ita a rayuwa yau da gobe, dan an taho, an taho, ta rana sai Allah ya jarabce mu, sai shaiɗan ya shiga.
Wannan haƙƙun ne.
So ka yi haƙuri, tunda ni na san ka yarda da imanin, ka yarda cewa duk abubuwan da suka faru ba mu 'yan ƙaramin hukuma ta zo muka tsara muka shirya wannan abu ba ya faru. Ba mu shugabannin wannan al'ummai ba ne, ba wa'ancan talakawan ba ne ba. Saboda haka ka yi haƙuri mu koma mu ƙara tattaunawa. Ka ba da dama, ni ba sai na kirawo ka ba, irin wannan daren ka kirawo ni da wayar da ka so da kanka mai magana. Ya zama iko, eh, ina jin ka.
Ina so ka fahimce ni. Ai ka ga a kwanukan baya kai da kanka ka buɗi baki ka ce akwai lokacin da Amaliyo ya kira ka, kai ka kira shi, muna kan tafiya har mun kai.
Ni na kira shi, ni na kira shi.
Yawa, mun kusa Rimaye. Yadda labarin muka ji, na buɗi baki na ce maka ga mu nan mun tasan wuri kaza, idan da ina ni munafiki ne ko ni mai son rayuwar al'umma ta shiga tashin hankali, ai ba zan faɗi ma ga a inda muke ba, ga za mu kai hari, kuma ka roƙe ni arziki in dawo. So nawa kuna roƙo na arziki in ba da kwana 3, in ba da sati, na ba da ba adadi, ba zan ji wani sakamako na kirki ba. A misali, ka fahimce ni, ba wai na ce yanzu ba zan.
Ina fahimtar ka, ba wana abin da ya faru baya kake nin ka ba da a ba da, amma dai ba wani abu na arziki na gaskiya da ya fito.
Alhamdulillah, ka fahimce.
Sosai, sosai.
Kaga idan baka manta ba, akwai lokacin da a makaranta, a asibitin Nasarawa da ka zo
Bayan mun wo kwamitin mu da su Ado Aleru.
Yawa, magana amsa bindigun da su Alhaji Ado Aleru suka yi. Kuma na faɗa maka, kai da kanka ka buɗi baki ka ce in riƙe kashe Fulani ɗan kwana. Na buɗi baki na ce maka, kai ciyaman, duk wani bahillacen da ya zo ya ce ma ina matsa mai, to munafuki ne. Ka iya yin tunani, duk yadda nake son wani Bahaushe, na fi son Bafulatani haka nan. Duk wanda Kashe ko na yi na hukunta shi, to ina so da kada ka dubi hukuncin nan da na yi, ka fara duban yanayin rayuwa ta.
Gaskiya ne.
Shin ina yi ma Hausawa wannan rashin adalcin? A'a, menene ya janyo haka? Ai daga mu har talakawan nan, har mu din duka talakawan ka ne, talakawan ka ne. Me ya kamata duk abin da ya faru, wanda ko a cikin mu ne kawai, kai ko a cikin mu ne nan wani yaro na hukunta shi, kana da hanyar da za ka bincika ta ƙarƙashin ƙasa ka yi menene dalilin hukuncin nan da na ɗauka, shin ya ci yi daidai da yadda na ɗauke shi ko bai dace ba? Ai kaga faɗa kake mai in daina kashe Hilani ko in daina yi masu hukunci. To kuma ni na tabbata ma har ga Allah, bisa alƙawarin da na ɗauka, ka san da gwamnati bata ci amana ta ba, na rinƙe da huwar Rahmanu, uwaye na ne kawai ba zan iya kashewa ba, in dai akan alƙawarin da na ɗauka ne ga zaman lahiya. Na rinƙe maka da wanda ya busa man numfashi, kai kanka ka sani. To idan ba mina hicci ba, kai kanka dai ciyaman ka san ba zan dibi bahilla ce dan uwana jini na a ce in je in ɗauki bindigan harbe shi, ko in je in hukunta shi, ko in sa a zane shi. Kai kanka ka san wannan abun ƙarya ne. Ba taɓa yi ma wani hukunci na ce da kuɗi na dogara ko wani abu, ko ina zuwa in mutane sun yi man laifi in je in laɓe da wata tara ta can ta ƙarƙashin ƙasa. Idan har da haka nake yi, to ni wallahi dan ci da ceto ne. Kuma ni da ranar da zan yi ci da ceto, na roƙi Allah da ranar nan ƙasƙantattar rayuwar nan ta zo man, ya Allah ka sa kamin ranar, Allah ubangijin da halicce ne ya ɗauki rayuwata. Saboda duk wanda kaga ga gaskiya iri, ba za ka ɗauki matakin da ya dace ba, kai ka daɗe da son zuciya, son abun duniya. To abun duniya shi samamme ne, ƙararre ne. Kuma shi abun duniya, wallahi tallahi, mutum bai isa wayon shi ko shi ya ba mu kanshi ba, Allah zai ba shi. Idan ka dogara da Allah, wallahi tallahi, har abada ba za ka taɓe ba. To ni gaskiya ta na riƙe da alƙawalin da na ɗauka, ni da a ce na ci amana ga alƙawarin da na ɗauka, wallahi ga alƙawarin da na ɗauka, fara a ce na rasa rayuwa ta. Ku kan kun sani, saboda harin da aka kawo man da farko, ciyaman, kaga ba wani na yi ma wani abu ba, ban yi komi ba, sanin kanku ne wannan abun ya shi ne sai da an ka riƙe man dabbobi na kikan na taranci ma, kaga da aka ɗauka aka baiwa su mu daure abun su, kaga ban ce wani abu ba, na hankure da har ba kasuwan na ce zan kai ma hari ba. Da kun ka roƙe ni arziki ba ya hewa ne ba, ni na je wa na je nemo wani abu ba, he da an ka dawo hari na biyu an ka riƙe man dabbobi da yaran da na yi a sako ma an ka kiya. Dan Allah da Annabi, ko hawaye hawa.
To, Kacalla, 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 Kacalla.
Ina ji.
Duk abin da za ka yi magana ka yi, sai dai a maimaita. Kuma kamar yadda na ce maka, na yi rikodin wannan bayanin, kuma zan je in kai shi inda ya kamata mu ji domin a yi ma magana ta adalci.
To, Allah Ubangiji ya ba mu nasara, Allah kuma ya taimake mu zaman lafiya ya tsore fiye da yadda muke da.
Allahumma amin.
Mu fi ƙarfin zuciyoyi.
Allahumma amin.
Ka karya duk wani wanda ke neman ya haddasa wata fitina, in dai ta ɓangare da tashin hankalin al'umma, face a ce an zubda jinin al'umma, ya Allah kai gaggawa durƙusar da shi, ko ma waye. Ni wannan kawai nake roƙo, in hanni din ne ma nike yi don son zuciya, to Allah ya gaggawa neman yadda zai yi da ni, in dai ina yi don wani tashin hankali ko kuma don wani son abun duniya ko don wani abu. Ni ga abun da nike yi har yau har gobe, wannan abun a ce duka in yi huska ya shi, haba, ko ba ba kaiwa a ce Muhammadu nan don uban shi, a je a ci uban shi.
To, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ka bani wannan damai kamar yadda na roƙe ka in kai wannan bayani mu tattauna shi. To,
Allah ya taimake mu, ka kai shi. Ni ma ina farin ciki da zama lafiyan, ba so nake rayuwa ta ta ɗore da fitina ba, koko da ta'addanci, koko in je in harbi in, koko in je in kore mu, koko in je in zalunci wani. Saboda ita rayuwar duniya, Allah an ce Allah karimun rahimun ne. Idan ka nemi yafa ga Ubangiji ga duk abun da ka yi a duniya, Allah na iya yahe ma. To ni har yau har gobe, wallahi tallahi, ina neman yafuwa ga Ubangiji ga duk laifin da na yi, ban ganin tarin shi, ban ganin komi, ina neman yafuwa, ina kuma neman hanya wadda zan tsaftatar da rayuwata a cewa wanga al'amari in dai ta ɓangare na ne, sai a ce da ɗin ma tarihin ya shafe.
Wallahi kai shaida ne, sadda na je umra, wallahi har ɗawafi na yi maka, na yi roƙi Allah, Allah, Allah ya ƙara shiryar da kai, ya ma baka ikon zuwa ka sauke farali. Wallahi a cikin zuciyata, a can cikin birnin zuciyata, tsari na bana a ce da kai aka sauke farali. To amma dai abubuwa komi na da tsari sadda Allah ya tsaro shi Kacalla. Saboda haka na ji daɗi da wannan dama da ka bani, kuma na yi maka alkawari duk yadda zan iya yin amfani da daman nan mu samar dawwammamen zaman lafiya ga al'ummanmu, mu samar da dawwammamen hulɗa ta alkhairi tsakaninmu da kai. To wallahi haka nake muke al'umman muke so, kuma haka za mu bi duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da Allah ya tabbatar mana da wannan. Saboda haka zan je in bayanin nan kowa ya ji sharuɗanka da abin da kake so, amma dai abin da nake so ka riƙe sharuɗan wa'annan su ne naka. Kila mu ma in muka je jama'a su ce to su ma ga wani nasu buƙata wadda ban iya ce maka gata, ko ba haka ba?
Haka ne. To maganar jami'an ka da talakawa da kace ka kwashe waɗanda kake ganin su ne ba.
Eh, wane talakawa?
Waɗanda ka kwashe ha.
Wallahi Kacalla, ban da wani labarin da kake yi ni, wallahi ban da wani labari.
Farin Tafki kuma na ji an ce har da kai ma aka gani.
Haba da Allah, haba da Allah, haba da Allah.
Daga Allah akwai wani. Na rantse maka da girman Allah, idan kana mamaki, na ɗau alkawari, ka bari zan yi rikodin don dai kawai kada in jaza ma wani wata fitina kuma daga baya. Da na ce ma na maka alkawali zuwa gobe zan je Farin Tafki, koko in samu wanda na kira cikin waɗanda suka faɗi man magana in yi rikodin ɗinsu cikin ba su sani ba, in turo maka. In ban turo ma ki duk abin da nake faɗi maka ka ce ni maƙaryaci ne. Na rinke da girman Allah cewa suka yi sun ganka, amma haka san mutane munafukai ne, wani idan yana jin cikin kama ba abin da ba zai faɗi.
Wallahi, wallahi tallahi Kacalla, ni ba a taɓa hita aikin jami'in tsaro da ni ba tun da nake.
Wallahi, wallahi na yadda ciyaman.
Wannan shine tsakani ga Allah.
Shi fa jagoranci.
Ita yawwa, ita shi shugabanci duk jujin da aka ebo sai a yaba maka, ba yadda za ka yi, kamar yadda kake faɗi. Kamar yadda kake faɗin nan. Saboda haka babu ba mamaki ka samu irin wannan abin nan. Amma wannan da shine tsakanina ga Allah da mahalicci.
Wallahi na yarda da
Saboda haka don Allah don Annabi ina ƙara roƙonka, duk hanyar da za ka iya bi ka sassauta hidimai, ka sassauta, ka bani dama in je. Wa kake ne an ɗauka? Na dai sai 'yan Farin Tafki sun ce mana an kamo masu mutum biyu.
To na ji an ce Farin Tafki mutum shidda, sai saura waɗannan kawai.
Eh, akwai sauran mutum biyu, akwai saura, an gaya mana su ba da Zubairu ya kirawo ni.
To waɗannan ka ta riƙe su, wannan ai naka ne, mi ruwa na da su ni kan. In ana ji da Farin Tafki da saurayi da ƙari duka duka a kai su abun ga a kai su Kaduna a je a daɗe su. Na san dai haushin motar nan da na kai can na aje ake ji za aka je aka kwashe su, to su ma dole ta zame musu.
Yawwa, to ai yanzu kaga wannan bayanin da kai, ai shi ma kariya ne, saboda ai dole ta zame masu. Dole ta zame masu.
Wato da girman Allah, ka san mutanen nan ciyaman wace da ba Allah ba, duk abun da ake gani kai ni Bahaushe Hausa nan gefe gefe, ka bincika ka jiya, in dai akwai Bahaushen da ya ce ma yana da lamba ta muna waya, ko ina sa wani yaro ya kira shi don ya yi min wani abu, in dai daga ɓangare na ne, dan girman Allah ka yi a yi maka rikodin ka turo man da murya ta ga ta ita ce To ni Allah da ya halicce ni na roƙai ban so ya yahe man, na rinke da Allah. Ka san duk abin da kaga ina yi ko in har na taɓa neman informa ba tare nake yi ba, ga Allah da ya halicce ni na dogara ba, ban so Allah ya man. Kai ciyaman, idan da a ce abubuwan ga da na yi a ce ban da gaskiya, ina da haƙƙi, wallahi wallahi ko ni kaɗai Allah ya tasa gaba yake kallo duk ya watsar da sauran al'umma, wallahi dole sai Allah ya nuna man ishara ƙiri-ƙiri duniya ta gani wallahi.
To, kamar yadda dai na ce maka Kacalla, abubuwan da sun faru kuma ba mu iya maido su baya mu ce ba su faru ba. Amma yanzu ya za a yi mu ci gaba? Saboda haka duk maganar da muka yi da kai, ka bani gobe in kira taro mu tattauna da daddare irin haka sai ka kirawo ni.
To, na baka dama, amma ni ma ina so.
To.
Dan Allah in dai har abun nan na gaskiya ne yin shi za a yi. To jami'an ga idan ba su kama tada ma mutane hankali su kama ƙara haddasa wata fitina. Ka san dai ba wannan mutumin da ka san dai ko a ce bataliya 1000 za a haɗa ba su iya gano wannan mutumin, duk duniya ne ta sani ba su iya gano mutumin nan. To idan ni dai a gani na in har ba so suke yi ba a ƙara barkata lissahi a ƙara cusa wani abu, kaga kamar irin mutanen mu wanda an ka kama yau, ka san wake ɗaya ba Allah ba, da kaddara ta gitta a ce irin tsohina an ka kama ko ciyaman, in ba sai na nuna ma gwamnati ita karama yar bariki ce, in ban kashe mutumin gaba ga yau yau din ga ka ce uwa ta zina ta ni, inda a ce iya tsohuwa ta an ka kama ko mahaifina, wanga mutumin idan ba yana kashe shi ba don kada hito su ba, Allah ya tsine man albarka wallahi wallahi, ka ji dai na rince maka da Allah.
Na ji da ƙwarai da gaske.
Abun nan in dai yin shi za a yi, in dai yin shi za a yi na gaskiya, an fahimci juna, za a yi abu na tsakani ga Allah, za a yi abu na domin Allah. To waɗanga jami'an a jaye su. Kaga da hannayi mai alkawari zan saki matai gajiya, wallahi tallahi harkar jami'an ga idan ba su na hana saki matan nan ban so Allah ya ma, amma da matar shi ta koma, kaga dai baka san mun yi wannan ba. Kuma idan ya dawo a binciki hakan, wallahi summa tallahi idan ba ya na sake ta ba da alƙawarin da na ban so Allah ya bani dama in kai wayewar gari lahiya. To zuwan jami'an ga, to in na sake ta ai ana iya tarbar ta ma a nan a police station din Matazu, a ta posta ta ana cewa an kwato ta.
Gaskiya ne. Allah ta kai Kacalla, Kacalla, Kacalla.
To, ai gaskiya ne.
To, Kacalla. Eh, na ji na kuma gode da damar da ka bani, kuma in Allah ya yarda gobe ka kirawo ni da daddare. Sai in baka sakamakon ni kuma abin da muka yi da iyayenmu da sauran shugabanninmu na masarautarmu na yankinmu na Matazu insha Allah.
Na'am, to Allah shi yarda mana kuma dan Allah ya mu.
To Allahumma amin. To.
Ina roƙo daga duka shugabannin nan dan girman Allah, ina so idan har za a yi abun nan a tsaya a yi abu na domin Allah. Ni na ba da dama in dai ni na bijiro da wata hidima daga baya, duk abun da gwamnati ta ga tana da dama ta ɗauki mataki a kaina daidai da yadda na ƙi zaman lahiya ko wani abu maka yi akasin haka, in dai ta ɓangare na ne, ni duk abun da na
Duk abin da doka ta nuna kanka kake ne in dai haka saba.
Alhamdulillah, ka fahimci.
Na fahimce ka sosai, na fahimce ka sosai. Eh, zan kai wannan saƙon kuma gara da ka ƙara min da wannan saƙon duk zan je in kai su Kacalla.
Na'am, to
Kuma abin da ka sani dai tsakanin nan ga Allah da ka sani ina tsari na haka zan yi in Allah ya yarda. Kuma na tabbatar maka za a samu kyakkyawan sakamako daga zaman da zamu yi da shugabannin nan namu in Allah ya yarda.
To Allah Ubangiji shi yarda, Allah kuma ya taƙaita.
To Allahumma amin. Na gode ƙwarai. Allah shi ba mu jagora, Allah shi ba mu nasara, Allah shi iya mana inda duk ba mu iyawa.
Amin.
Na gode ƙwarai, mu kwana lafiya.
Madalla, na gode.
To madalla. Madalla.